Abubuwa mu ɗauka kamar guda takwas waɗanda ni a bincike na dukkanin malamai na duniya sun haɗu akan cewa su ne garkuwa da magani na annobobi ko waɗanne iri, in dai a duniya ne, in dai annobobin da ya kasance Allah ta'ala yake saukarwa ne saboda wani dalili ko saboda wani dalili. Na farko, yawaita istighfari. Na biyu, yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, yawaita hailala. Hailala ba wai maganin annoba ta kawai take ba, har maganin irin waɗannan duk alamu na tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a yi tashin alkiyama mutukar akwai masu cewa la ilaha illallah, mutukar akwai mutanen nan waɗanda suka shahara da cewa Allah, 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 to ba za a yi tashin kiyama. Mutukar akwai mutanen nan da suka shahara da cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba za a yi tashin alkiyama. La ilaha illallah ta yi maganin tashin alkiyama ko ta zama sanadiyar jinkirta tashin alkiyama, bare wata annoba, bare wata corona, bare wata lasa, bare wata Ebola, bare wani bala'i, bare wata musiba. Nan kuma tasabihi. Annabi Yunus, Allah ta'ala ya ce ba da ba dan yana yin tasabihi da zai dawama ne a cikin kifi. Ashe tasabihi yakan yi magani idan Allah subhanahu wataala ya yi nufin cewa har ma ya zartar da hukunci cewa zai halakar da al'ummarsa ma gabaki ɗaya, inda za su yi tasabihi Allah sai ya fasa. Kamar irin yadda ya fasa ya sa Annabi Yunus a kurkuku, amma kuma ya sa kifi ya amayo shi. Walaula annahu kana min al-musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Duk wanda ya shirya maka wani abu, ko mutum ko ba mutum ba, zai nufin cutar da kai, in dai kana hasbunallahu wa ni'mal wakeel 450 safe da yamma, wannan magana ta wuce, sai dai wani abun kuma, sai dai alheri. Zama da alwala, babu yadda za a yi a ce kana da alwala bala'i ko masifa ko wani abokin gaba ko wani macuci ya iya cutar ka. Baya fa ga ladan da za ka samu mai ɗimbin yawa. Yin sadaka, sadaka safe da yamma, babu yadda sifa ta zo ta tsallake sadakar har ta iya samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sam haka ba zai yi ba. Yawaita addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari akan cewa duk wanda ya roƙe shi zai amsa. Yana neman Allah ya kawar da shi daga ya kawar da ku daga cutarwa irin ta bala'ai da annobobi irin su corona, ko ba yana neman wani alheri. Duk sanda ka roƙi Allah, astajib lakum, ya ce zan amsa muku, kamar yadda Annabi ya faɗa a suratul Ghafir ko suratul Nun. Saboda haka addu'a tana amfani, abin da ya sauka da abin da bai sauka ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma addu'a takan hana wanda yake yin ta ya halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan ya halika ahadun biddu'a, ba wani wanda zai halaka da yin addu'a. To sai waɗannan ne kamar su ne guda takwas ko wanda muka kawo. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana.